Ok, so assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. A yau mun zo muku da wani application ne wanda za ka iya yin hacking ɗin Facebook ɗin mutum ko Instagram ko Twitter ko WhatsApp. Duk dai abin da kake so ka yi hacking ɗin shi, za ka yi ta cikin wannan application ɗin. So abin da za ka yi a nan shine, ana da buƙatar ka ajiye wannan application ɗin dai kawai a cikin wayarka, da shi ne za ka samu damar duk wani abu da kake so ka yi ka cika burinka. Ga application ɗin nan a nan, ku gane logo ɗin shi. Idan kana so ka yi hacking ɗin Facebook ɗin mutum ko wani abu nashi, shine za ka danna kamar kan application ɗin kamar haka. Ok, da zarar ka danna kan application ɗin kamar haka, zai kawo ma fuska kamar haka, sai ka danna inda aka sa alamar OK ɗin nan kamar haka. Da zarar ka danna alamar OK ɗin nan, gashi nan zai ringa yin wasu 'yan time, gashi nan ya gama, sai ka danna alamar OK. Ok, da zarar ya kawo ma fuska kamar haka, sai ka danna, gashi nan not ɗin da za ka yi muku da wannan jar kalar nan kenan, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna kamar haka, sai ka bashi permission, ka danna allow, allow, allow. Ok, da zarar ka gama haka, za ka jira shi, gashi nan zai buɗe kama fuska kamar haka, sai ka danna inda aka sa alamar plus ɗin nan. Da zarar ka danna kamar haka, ok, zai ce ma ka sa phone number ɗin da kake so ka dinga ansar message ɗin da shi. Ok, sai za mu saka phone number kamar wannan 090. Ok, zan sa phone number na a wajen kenan. Ok, sai kun ɗan yi haƙuri don Allah. Ok, gashi nan na sa phone number na a wajen. Abin da za mu yi shine sai mu danna alamar next kamar haka. Da zarar ka danna alamar next kamar haka, ga wani waje na anan, sai ka cike shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, ka cike shi, sai ka danna alamar next. Ok, da zarar ka danna alamar next kamar haka, sai ka ƙara danna alamar next. Ok, bari in ɗan ƙara muku bayani a nan ma, akwai wani bayani da ban muku ba. Idan kana so message ɗin da kake so ka dinga ansa, kana so ka kamar irin su kana so da an turo mai message mai kalar sunan da kake so, kamar irin budurwar za ta turo mai message mai suna "I love you", ko kuma mu haɗu a waje kaza, ko kuma za ka ban kaza. Ok, za su sanar da kai. Da zarar an turo message mai kamar wannan sunan, idan bai yarda da shi ba, application ɗin zai turo ma kai tsaye ta cikin lambar da ka saka. Idan kana so ka saita wannan abin shine sai ka danna wajen alamar plus ɗin nan. Da zarar ka danna alamar plus ɗin nan kamar haka, sai ka danna alamar nan wajen, gashi nan kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, sai ka saka sunan da kake so. Da zarar an turo mai, idan bai yarda da shi ba, zai turo ma text ɗin da aka turo. Ok, da zarar ka yi haka shine sai ka danna alamar next kamar haka. Da zarar ka danna alamar next kamar haka, zai kawo ma option kamar haka. Idan kana so da zarar an turo mai message bayan wasu lokutan ya turo ma, to idan kuma baka so, sai ka danna alamar nan wajen kamar haka. Da zarar ka danna, zai nuna ma option kamar haka. Idan kana so da zarar an turo mai message ya turo maka, to idan kuma baka so, so kake saboda kan message ɗin su ma yawa, za ka iya zaɓar wani wajen daga nan. Da zarar an turo mai message, zai tara ma iya lokacin da ka gindaya mai. Za ka danna duk lokacin da kake so, da zarar ya tara da lokacin ya cika ya turo maka, sai ka danna. Ok, da zarar ka gama wannan abin da za ka yi shine sai ka danna alamar next, wannan saving. Ga wani saving nan daga nan sama, gashi nan na muku, na zagaye muku shi, sai ka danna shi kamar haka. Ok, da zarar ka danna kamar haka, zai nuno ma waje kamar haka, sai ka danna alamar OK. Da zarar ka danna, sai ka ƙara danna alamar OK. Da zarar ka gama, ka ga ya nuno ma fuska kamar haka. Ok, abin da za ka yi a nan shine za ka danna wani ɗan setting ne daga nan gefen nashi. Ok, za ka danna ɗan setting. Ok, za ka ɗan danna setting ne daga nan, saboda wannan logo ɗin ya riga ya ɗan rufe shi, ba zan iya danna shi ba, amma zan iya jawo fuskar, in jawo ta kamar haka. Da zarar na jawo, zan ga ya fito. Ok, da zarar ya fito, abin da za ka yi, ka saita application ɗin. Da zarar an turo message ta cikin wayarsa, ana turowa ya sanar da kai, sai ka danna wajen nan. Gashi nan na zagaye muku. Za ka danna shi kamar haka. Za ka je ka ba abin permission. Ok, da zarar ka shigo nan, sai ka danna wajen da aka sa alamar saving ɗin nan kamar haka. Ok, da zarar ya kawo ma waje kamar nan, shine gashi nan, ni dama na riga na yi saving ɗin shi success, gashi nan. Ok, saboda na riga na yi saving ɗin shi, ba zai nuna mun ba. Ku kuma da zarar kun shigo, za ku je ku yi setting ɗin shi, ku seta shi. Abin shine kamar zan jarraba yi muku screenshot, zan saka a cikin group ɗin na WhatsApp.
Zan yi screenshot yanda ake sassaita nan wajen, saboda na riga na yi, sai na ɗauki wata wayar tukunna zan yi sauran setting ɗin. Zan yi screenshot nashi, zan tura muku a group ɗinmu na WhatsApp. Ok, bari in gwada jawo wani abu da za a turo min message sai in nuna muku. Kamar yanzu zan yi back haka in fita. Ok, saboda application ɗin ba a biyan shi, dole sai ya sa mana talla. Ok, yanzu zan je cikin kamar nan ɗina kenan, sai in yi wani abu da za a ban message kamar haka kenan. Ok, sai kun ɗan yi haƙuri don Allah. Ok. Star. Ok. Sai kun ɗan yi haƙuri Allah ina so. Ok, gashi nan sun nuna mana wannan. Ok, an yi mana text daga bankin mu, sai mu je mu shiga cikin application ɗin. Ok, sai mu nuna muku. Za ka shiga cikin application ɗin kamar haka. Zarar ka shigo cikin application ɗin kamar haka, kun gani har sun sanar da mu, an sanar da mu ta number, an sanar da mu ta cikin application ɗin. Ok, yanda za ka saita wannan abun shine idan kana so ka dinga ansan message daga shi wayar wancan mutumin, shi ma da zarar ka ansa, yanda na saita a wannan, shi ma haka za ka saita mai. Sai ka ɗora phone number da kake so a dinga sanar da kai. Kun gani ta cikin phone number da aka sanar da ni. Ok, phone number tawa wadda na saka, da zarar ka saka ta, da zarar an turo mai za su sanar da kai ta cikin phone number. Ok, mun gode, mun gode da ziyartar wannan channel tamu ta 2K 2020 21 TV. Ok, kar ku manta zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a description na wannan bidiyon, ko kuma zan sa muku link ɗin a cikin channel ɗinmu na, zan sa muku link ɗin a cikin group ɗinmu na WhatsApp ɗinmu. Ok, za mu fito haka. Mun gode da ziyartar wannan channel tamu ta haka. Kuma idan wanda ba shi da group ɗin namu, zan ajiye mai link ɗin group ɗin shi ma a ƙasan description na wannan bidiyon. Mun gode. Ok, so assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. A yau mun zo muku da wani application ne wanda za ka iya yin hacking ɗin Facebook ɗin mutum ko Instagram ko Twitter ko WhatsApp. Duk dai abin da kake so ka yi hacking ɗin shi, za ka yi ta cikin wannan application ɗin. So abin da za ka yi a nan shine ana da buƙatar ka ajiye wannan application ɗin dai kawai a cikin wayarka, da shi ne za ka samu damar duk wani abu da kake so ka yi ka cika burinka. Ga application ɗin nan a nan, ku gane logo ɗin shi. Idan kana so ka yi hacking ɗin Facebook ɗin mutum ko wani abu nashi, shine za ka danna kamar kan application ɗin kamar haka. Ok, da zarar ka danna kan application ɗin kamar haka, zai kawo ma fuska kamar haka, sai ka danna inda aka sa alamar OK ɗin nan kamar haka. Da zarar ka danna alamar OK ɗin nan, gashi nan zai ringa yin wasu 'yan time, gashi nan ya gama, sai ka danna alamar OK. Ok, da zarar ya kawo ma fuska kamar haka, sai ka danna gashi nan not ɗin da za ka yi muku da wannan jar kalar nan kenan, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna kamar haka, sai ka bashi permission, ka danna allow, allow, allow. Ok, da zarar ka gama haka, za ka jira shi, gashi nan zai buɗe kama fuska kamar haka, sai ka danna inda aka sa alamar plus ɗin nan. Da zarar ka danna kamar haka, ok, zai ce ma ka sa phone number ɗin da kake so ka dinga ansar message ɗin da shi. Ok, sai za mu saka phone number kamar wannan 090. Ok, zan sa phone number na a wajen kenan. Ok, sai kun ɗan yi haƙuri don Allah. Ok, gashi nan na sa phone number na a wajen. Abin da za mu yi shine sai mu danna alamar next kamar haka. Da zarar ka danna alamar next kamar haka, ga waɗan wani waje na anan, sai ka cike shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, ka cike shi, sai ka danna alamar next. Ok, da zarar ka danna alamar next kamar haka, sai ka ƙara danna alamar next. Ok, bari in ɗan ƙara muku bayani a nan ma, akwai wani bayani da ban muku ba. Idan kana so message ɗin da kake so ka dinga ansa, kana so ka kamar irin su kana so da an turo mai message mai kalar sunan da kake so, kamar irin budurwar za ta turo mai message mai suna "I love you", ko kuma mu haɗu a waje kaza, ko kuma za ka ban kaza. Ok, za su sanar da kai. Da zarar an turo message mai kamar wannan sunan, idan bai yarda da shi ba, application ɗin zai turo ma kai tsaye ta cikin lambar da ka saka. Idan kana so ka saita wannan abin shine sai ka danna wajen alamar plus ɗin nan. Da zarar ka danna alamar plus ɗin nan kamar haka, sai ka danna alamar nan wajen, gashi nan kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, Sai ka saka sunan da kake so da zarar an turo mai, idan bai yarda da shi ba, zai turo ma text ɗin da aka turo. Ok, da zarar ka yi haka shine sai ka danna alamar next kamar haka. Da zarar ka danna alamar next kamar haka, zai kawo ma option kamar haka. Idan kana so da zarar an turo mai message bayan wasu lokutan ya turo ma, to idan kuma baka so, sai ka danna alamar nan wajen kamar haka. Da zarar ka danna, zai nuna ma option kamar haka. Idan kana so da zarar an turo mai message ya turo maka, to idan kuma baka so, so kake saboda kar message ɗin su ma yawa, za ka iya zaɓar wani wajen daga nan. Da zarar an turo mai message zai tara ma iya lokacin da ka gindaya mai. Za ka danna duk lokacin da kake so, da zarar ya tara da lokacin ya cika ya turo maka, sai ka danna. Ok, da zarar ka gama wannan abin da za ka yi shine sai ka danna alamar next, wannan saving. Ga wani saving nan daga nan sama, gashi nan na muku, na zagaye muku shi, sai ka danna shi kamar haka. Ok, da zarar ka danna kamar haka, zai nuno ma waje kamar haka, sai ka danna alamar ok. Da zarar ka danna, sai ka ƙara danna alamar ok. Da zarar ka gama, ka ga ya nuno ma fuska kamar haka. Ok, abin da za ka yi a nan shine za ka danna wani ɗan setting ne daga nan gefen nashi. Ok, za ka danna ɗan setting. Ok, za ka ɗan danna setting ne daga nan, saboda wannan logo ɗin ya riga ya ɗan rufe shi, ba zan iya danna shi ba, amma zan iya jawo fuskar, in jawo ta kamar haka. Da zarar na jawo, zan ga ya fito. Ok, da zarar ya fito, abin da za ka yi, ka saita application ɗin, da zarar an turo message ta cikin wayarsa, ana turowa ya sanar da kai, sai ka danna wajen nan. Gashi nan na zagaye muku, za ka danna shi kamar haka. Za ka je ka ba abin permission. Ok, da zarar ka shigo nan, sai ka danna wajen da aka sa alamar saving ɗin nan kamar haka. Ok, da zarar ya kawo ma waje kamar nan, shine gashi nan, ni dama na riga na yi saving ɗin shi success, gashi nan. Ok, saboda na riga na yi saving ɗin shi, ba zai nuna mun ba. Ku kuma da zarar kun shigo, za ku je ku yi setting ɗin shi, ku seta shi. Abin shine kamar zan jarraba yi muku screenshot, zan saka a cikin group ɗin na WhatsApp. Zan yi screenshot ɗin da ake sassaita nan wajen, saboda na riga na yi, sai na ɗauki wata wayar tukunna zan yi sauran setting ɗin. Zan yi screenshot nashi, zan tura muku a group ɗinmu na WhatsApp. Ok, bari in gwada jawo wani abu da za a turo min message, sai in nuna muku. Kamar yanzu zan yi back haka in fita. Ok, saboda application ɗin ba a biyan shi, dole sai ya sa mana talla. Ok, yanzu zan je cikin kamar nan ɗina kenan, sai in yi wani abu da za a ban message kamar haka kenan. Ok, sai kun ɗan yi haƙuri don Allah. Ok. Star. Ok. Sai kun ɗan yi haƙuri Allah ina so. Ok, gashi nan sun nuna mana wannan. Ok, an yi mana text daga bankin mu, sai mu je mu shiga cikin application ɗin. Ok, sai mu nuna muku. Za ka shiga cikin application ɗin kamar haka. Zarar ka shigo cikin application ɗin kamar haka, kun gani har sun sanar da mu, an sanar da mu ta number, an sanar da mu ta cikin application ɗin. Ok, yanda za ka yi ka saita wannan abun shine, idan kana so ka dinga ansan message daga shi wayar wancan mutumin, shi ma da zarar ka ansa, yanda na saita a wannan, shi ma haka za ka saita mai. Sai ka ɗora phone number da kake so a dinga sanar da kai. Kun gani ta cikin phone number da aka sanar da ni. Ok, phone number tawa wadda na saka, da zarar ka saka ta, da zarar an turo mai, za su sanar da kai ta cikin phone number. Ok, mun gode, mun gode da ziyartar wannan channel tamu ta 2K 2020 21 TV. Ok, kar ku manta zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a description na wannan bidiyon, ko kuma zan sa muku link ɗin a cikin channel ɗinmu na, zan sa muku link ɗin a cikin group ɗinmu na WhatsApp ɗinmu. Ok, za mu fito haka. Mun gode da ziyartar wannan channel tamu ta haka. Kuma idan wanda ba shi da group ɗin namu, zan ajiye mai link ɗin group ɗin shi ma a ƙasan description na wannan bidiyon. Mun gode. Ok, so assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. A yau mun zo muku da wani application ne wanda za ka iya yin hacking ɗin Facebook ɗin mutum ko Instagram ko Twitter ko WhatsApp. Duk dai abin da kake so ka yi hacking ɗin shi, za ka yi ta cikin Wannan application ɗin. So abin da za ka yi a nan shine ana da buƙatar ka ajiye wannan application ɗin dai kawai a cikin wayarka, da shi ne za ka samu damar duk wani abu da kake so ka yi ka cika burinka. Ga application ɗin nan a nan, ku gane logo ɗin shi. Idan kana so ka yi hacking ɗin Facebook ɗin mutum ko wani abu nashi, shine za ka danna kamar kan application ɗin kamar haka. Ok, da zarar ka danna kan application ɗin kamar haka, zai kawo ma fuska kamar haka, sai ka danna inda aka sa alamar OK ɗin nan kamar haka. Da zarar ka danna alamar OK ɗin nan, gashi nan zai ringa yin wasu 'yan time, gashi nan ya gama, sai ka danna alamar OK. Ok, da zarar ya kawo ma fuska kamar haka, sai ka danna, gashi nan not ɗin da za ka yi muku da wannan jar kalar nan kenan, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna kamar haka, sai ka bashi permission, ka danna allow, allow, allow. Ok, da zarar ka gama haka, za ka jira shi, gashi nan zai buɗe kama fuska kamar haka, sai ka danna inda aka sa alamar plus ɗin nan. Da zarar ka danna kamar haka, ok, zai ce ma ka sa phone number ɗin da kake so ka dinga ansar message ɗin da shi. Ok, sai za mu saka phone number kamar wannan 090. Ok, zan sa phone number na a wajen kenan. Ok, sai kun ɗan yi haƙuri don Allah. Ok, gashi nan na sa phone number na a wajen. Abin da za mu yi shine sai mu danna alamar next kamar haka. Da zarar ka danna alamar next kamar haka, ga waɗan wani waje na anan, sai ka cike shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, ka cike shi, sai ka danna alamar next. Ok, da zarar ka danna alamar next kamar haka, sai ka ƙara danna alamar next. Ok, bari in ɗan ƙara muku bayani a nan ma, akwai wani bayani da ban muku ba. Idan kana so message ɗin da kake so ka dinga ansa, kana so ka kamar irin su kana so da an turo mai message mai kalar sunan da kake so, kamar irin budurwar za ta turo mai message mai suna "I love you", ko kuma mu haɗu a waje kaza, ko kuma za ka ban kaza. Ok, za su sanar da kai. Da zarar an turo message mai kamar wannan sunan, idan bai yarda da shi ba, application ɗin zai turo ma kai tsaye ta cikin lambar da ka saka. Idan kana so ka saita wannan abin shine sai ka danna wajen alamar plus ɗin nan. Da zarar ka danna alamar plus ɗin nan kamar haka, sai ka danna alamar nan wajen, gashi nan kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, sai ka saka sunan da kake so. Da zarar an turo mai, idan bai yarda da shi ba, zai turo ma text ɗin da aka turo. Ok, da zarar ka yi haka shine sai ka danna alamar next kamar haka. Da zarar ka danna alamar next kamar haka, zai kawo ma option kamar haka. Idan kana so da zarar an turo mai message bayan wasu lokutan ya turo ma, to idan kuma baka so, sai ka danna alamar nan wajen kamar haka. Da zarar ka danna, zai nuna ma option kamar haka. Idan kana so da zarar an turo mai message ya turo maka, to idan kuma baka so, so kake saboda kan message ɗin su ma yawa, za ka iya zaɓar wani wajen daga nan. Da zarar an turo mai message, zai tara ma iya lokacin da ka gindaya mai. Za ka danna duk lokacin da kake so, da zarar ya tara da lokacin ya cika ya turo maka, sai ka danna. Ok, da zarar ka gama wannan abin da za ka yi shine sai ka danna alamar next, wannan saving. Ga wani saving nan daga nan sama, gashi nan na muku, na zagaye muku shi, sai ka danna shi kamar haka. Ok, da zarar ka danna kamar haka, zai nuno ma waje kamar haka, sai ka danna alamar OK. Da zarar ka danna, sai ka ƙara danna alamar OK. Da zarar ka gama, ka ga ya nuno ma fuska kamar haka. Ok, abin da za ka yi a nan shine za ka danna wani ɗan setting ne daga nan gefen nashi. Ok, za ka danna ɗan setting. Ok, za ka ɗan danna setting ne daga nan, saboda wannan logo ɗin ya riga ya ɗan rufe shi, ba zan iya danna shi ba, amma zan iya jawo fuskar, in jawo ta kamar haka. Da zarar na jawo, zan ga ya fito. Ok, da zarar ya fito, abin da za ka yi, ka saita application ɗin. Da zarar an turo message ta cikin wayarsa, ana turowa ya sanar da kai, sai ka danna wajen nan. Gashi nan na zagaye muku, za ka danna shi kamar haka. Za ka je ka ba abin permission. Ok, da zarar ka shigo nan, sai ka danna wajen da aka sa alamar saving ɗin nan kamar haka. Ok, da zarar ya kawo ma waje kamar nan, shine gashi nan, ni dama na riga na yi saving ɗin shi success, gashi nan. Ok, saboda na riga na yi saving ɗin shi, ba zai nuna mun ba. Ku kuma da zarar kun shigo, za ku je ku yi setting ɗin shi, ku seta shi. Abin shine kamar zan jarraba yi muku screenshot, zan saka a cikin group ɗin na WhatsApp. Zan yi screenshot ɗin da ake sassaita nan wajen, saboda na riga na yi, sai na ɗauki wata wayar tukunna zan yi sauran setting ɗin. Zan yi screenshot nashi, zan tura muku a group ɗinmu na WhatsApp. Ok, Bari in gwada jawo wani abu da za a turo min message sai in nuna muku. Kamar yanzu zan yi back haka in fita. Ok, saboda application ɗin ba a biyan shi, dole sai ya sa mana talla. Ok, yanzu zan je cikin kamar nan ɗina kenan, sai in yi wani abu da za a ban message kamar haka kenan. Ok, sai kun ɗan yi haƙuri don Allah. Ok. Star. Ok. Sai kun ɗan yi haƙuri Allah ina so. Ok, gashi nan sun nuna mana wannan. Ok, an yi mana text daga bankin mu, sai mu je mu shiga cikin application ɗin. Ok, sai mu nuna muku. Za ka shiga cikin application ɗin kamar haka. Zarar ka shigo cikin application ɗin kamar haka, kun gani har sun sanar da mu, an sanar da mu ta number, an sanar da mu ta cikin application ɗin. Ok, yanda za ka saita wannan abun shine idan kana so ka dinga ansan message daga shi wayar wancan mutumin, shi ma da zarar ka ansa, yanda na saita a wannan, shi ma haka za ka saita mai. Sai ka ɗora phone number da kake so a dinga sanar da kai. Kun gani ta cikin phone number da aka sanar da ni. Ok, phone number tawa wadda na saka, da zarar ka saka ta, da zarar an turo mai za su sanar da kai ta cikin phone number. Ok, mun gode, mun gode da ziyartar wannan channel tamu ta 2K 2020 21 TV. Ok, kar ku manta zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a description na wannan bidiyon, ko kuma zan sa muku link ɗin a cikin channel ɗinmu na, zan sa muku link ɗin a cikin group ɗinmu na WhatsApp ɗinmu. Ok, za mu fito haka. Mun gode da ziyartar wannan channel tamu ta haka. Kuma idan wanda ba shi da group ɗin namu, zan ajiye mai link ɗin group ɗin shi ma a ƙasan description na wannan bidiyon. Mun gode.
Ok, please danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, shine zai baka damar samun bidiyon mu na gaba idan mun ɗora. Mun gode.